Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Bayan fitar Ahmad ne sai ga Umma ta zo da 'yar matashiyar mai aikin da ta samo musu, sunanta Asabe. Ba za ta wuce sa'ar Samihan ba, mijinta ne ya rasu, 'ya'yanta biyar. Saboda halin rayuwa na yau da kullum yasa ta ce a samo mata gidan aiki. Umma ta kawo ta ne su ganta ta koma da ita, akan gobe za ta fara zuwa, tunda aikin ba na kwana bane, na wuni ne. Allah ya sa ba su da nisa. Tun a hanya Umma ta kira Ahmad ta faɗa masa, suka yi magana, ko da ya dawo sai kaka ta yi masa maganar, ya ce eh, ya san da maganar. Ɗakin Abida ya shiga kai tsaye ya fara sanar da ita game da mai aikin, duk da ya san ta sani, amma gara ya bata haƙƙinta. Ganin yadda yake maganar babu wasa a fuskarsa, ya sa Abida ta amsa masa cikin kulawa. Da ya gaya wa Samiha sai ta nuna bata ji daɗin hakan ba, shine ya nuna mata cewa saboda ɗan share-share da goge-goge da kuma wanke-wanke, sai wani abin in za ta taimaka musu. A wata zai dinga bata ₦20,000. Ta yarda da maganarsa kuma ta yi addu'ar Allah ya sa albarka. Ranar ma tare suka kwana a ɗakinta, kuma Abida ta ga sanda ya shiga ɗakin Samihan saboda sawa kai wahala. Har komawarsa ɗakinsa bayan ya dawo daga sallar asuba akan kunnuwanta, takaici kamar ya kashe ta. Tana tunanin yau ma wani abin ne ya faru bata sani ba. Yau din ma babu abin da ya shiga tsakaninsu, sun dai kankame juna sun yi barci. Bayan sun daɗe suna hirar soyayyar ta baya, bayan ya bata hotunan da Abba ya bashi ya ce ya kai mata. Washe gari Samiha ta tashi garas da ita, don yadda Ahmad ya so ya hana ta aiki kin hannuwa ta yi. Abida kuwa dama a daidanta, dama ba da zuciya ɗaya take komai ba. Sai ta sakar wa Samihan, har kaka na faɗin ba za ta bari ta ƙara warwarewa ba, ta ce ai ta riga da ta warke. Ranar Asabe ta fara zuwa, babu laifi tana ƙoƙari sosai. Ita ce ta share falon da kuma ɗakunan kaka, ta goge komai, sai kuma ta riƙa taimaka mata a kicin har suka gama girki. Ranar da daddare baki suka yi, su baban Iman da Nasir manaja da akanta, sai 'yan kasuwarsu na kasuwar Kwari da Wambai, abokan kasuwancin Ahmad. Wajen su 10 ne magidanta suka zo yi wa Ahmad murnar haihuwa da ganin amarya da kuma ganin sabon gida. Sun ci sun sha sun kuma yaba. Ko Abida mai jego bata kai Samiha samun alherinsa ba, domin kowannensu ya ci ya ƙoshi sai ya ajiye wa Samiha ₦5,000 saboda daɗin girkinta. Ahmad bakinsa ya ƙi rufuwa na yaban matarsa da ake ta yi, Abida kuwa sun mata barka kuma sun mata alheri, amma duk da haka bata gode ba. Idanuwanta da zuciyarta sun rufe da kishin Samiha, wacce ta ga Ahmad ɗin na rawar kafa a kanta. Ita kuwa tun abin da ya faru ya daina sakar mata fuska, har haƙuri ta bashi ya ce komai ya wuce, amma ba kamar baya ba. Shi kuma yana mata haka ne saboda lura da yayi raini ya fara shiga tsakaninsa da Abida saboda lallaɓatan da yake yi. Gara tun wuri ya nuna mata bata fi ƙarfinsa ba, kada daga baya ta zo ta bashi matsala. Da ƙyar Abida ta bar na ci amarci na tsawon sati ɗaya, shi ma saboda tana jego ne. Lokacin da ta fahimci cewa na gama cinye kwanaki 3 na na al'ada a matsayina na bazawara, ga kuma tattali na da irin soyayyar da Ahmad ke gwada min, sai kishin Abida ya tashi, domin ita mace ce mai bala'in kishi, saboda kishi sai ta iya saba wa miji ma bata sani ba. A baya bata damu da wahalar da nake yi ba, amma yanzu ganin miji na kwana a ɗaki na, sai kuma maganar da ta tashi na za ta karɓi girki. Lokacin saura kwanaki 4 ta yi 40. Wannan karan kaka ce ta saka baki ta ce me take ci na baka na zuba, idan ta yi haƙuri saura kwanaki nawa ta gama wanka, idan ta gama sai mu zauna mu tsara yadda za mu raba abin. Ahmad kuwa ya goyi bayan kaka. Shine dalilin da ya sa Abida ta kama kanta, sannan kuma kila Inna Asiya ta mata zaga-zaga ne, hakan ya sa ta bar maganar. Amma da farko shi ma Ahmad din sai da ya nuna mata bacin ransa kana ta shiga taitayinta. Ranar da Abida ta yi 40, a ranar Inna Asiya ta ce za ta koma gida, ko kwana ɗaya ba za ta ƙara ba. Babu yadda kaka da Ahmad ba su yi da ita ba, amma ta ce ita kam yau sai kwanan gida. Ahmad bai ji daɗi ba, domin ya san har da halin Abida ya sa Inna Asiya ke son tafiya da wuri. A ranar da daddare bayan Ahmad ya dawo daga wajen aiki suka mai da Inna Asiya har gida dukkaninsu har da kaka. Inna Asiya ta yi wa Ahmad da Samiha godiya domin shatar ta arziki Ahmad ya haɗa mata. Ita ma Samiha turaman zani guda uku ta bata da kuma kuɗi. Abida kuma ba su san me ta bata ba. Sun daɗe a gidan su Umma kafin su yi sallama da su su dawo gida. Kaka ce ta fara jin kaɗaici na rashin Inna Asiya, sai kuma ni domin mun saba da ita sosai. Gata tana da daɗin zama sosai. Yawon 40 ɗin da Abida ta fara shine ya ɗauke mata hankali. Washe garin tafiyar Inna Asiya, Ahmad tun safe ya ɗauki Abida da Aida zuwa asibiti. Aka yi wa Aida allura, daga nan kuma ya kai ta gadon kai wajen su Umma. A can ta wuni, sai da ya taso aiki ya biya ya ɗauko ta. Washe gari kuma gidan Anti Najuwa ta wuni, wata washe garin gidan Anti Nabila.
Kaduna ta fara zuwa amma bata kwana ba ta dawo, sai bayan kwanaki 2 kuma ta tafi Bauchi wajen Anta Adama ta yi mata kwana ɗaya. Daga can ta wuce Abuja wajen Anti Nazifa ta yi mata kwana 2. Har ta so ma ta wuce, Ahmad ya ce ta dawo haka nan, ni kuwa ban so dawowarta ba, sanin ta 'yar matsala ce. Tana dawowa za ta fara takura mana. Wanda zuwa wannan lokacin dukkan wata ɓoyayyar soyayyar da muke binne ta ni da Ahmad mun bayyana ta. Na tabbata duk yadda Abida ta kai ga kulawa da Ahmad ba ta kai ni ba, domin na fita sanin wane ne Ahmad. Tuntuni na fita sanin sa ciki da bayansa, balle yanzu da muka riga muka zama ɗaya ni da shi. Wani irin kulawa muke ba wa junanmu da yake yanzu aiki ya yi min sauƙi saboda Asabe. Kusan kowane lokaci muna makale a waya ni da Ahmad, a ofis ne ko kuma a mota. Ko da wani lokaci ina kiransa domin tambayar lafiyarsa ko kuma na tura masa saƙon kalaman soyayya domin nuna kulawata da kuma irin son da nake masa. Ko da Abida ta dawo bata zauna ba, domin ta ɗan zaga gidan 'yan uwan Umma da Abba da ke ƙofar Wambai har na kwana 2. A ranar na uku ne muka tafi gidan kawu Maude gaba ɗaya, sai dare muka dawo har da kaka. Wacce muka barta a can ta ce wai a can za ta kwana, nan babu abokin hira tunda Inna Asiya ta koma. Abida ta sha mamakin ganin irin yadda na shaƙu da Anti Naja'atu har ma da kawu Maude. Tana tunanin duka duka yaushe suka san ni, bata san ni ba irin ta ba ne. Ina da saurin sakin jiki da mutane da sabo ba kamar ita ba. Abin na damunta sai da ta yi wa Ahmad magana muna hanyar dawowa. Dama muna fitowa ta yi saurin shigewa gaban mota. Dariya ma ta bani. A cikin raina na ce shiga gaban mota ba shine auna mizanin soyayyar mace a wajen mijinta ba, ta gyara kanta kawai kuma ta san hannunta shine magana. Hankalin Ahmad na wajen tuƙi lokacin, bayan yana kai duba garin ta madubi muna sakar wa juna murmushi. Kawai muka ji Abida ta jeho masa tambaya da cewa, wai ni Ahmad, yaushe matarka ta saba da Anti Naja'atu da kawo Maude ne? Kai tsaye Ahmad ya ce, kamar yaya? Ta ce, na gane ni da na san su da daɗewa ta fi ni sabawa da su sosai. Dariya tambayar ta bawa Ahmad, sai kawai ya dara, ya ɗago ta madubi yana kallo na ya ce, Samina, Abida tana magana da ke. Ina daga bayan mota na murmusa ina gyara mayafin da ke kaina. Cikin karya murya na ce, mai Amadi, wannan tambayar taka ce ko Anta Abida? Lokaci ɗaya ina sakar masa manyan idanuwa na da wani harara. Dariya ce ta kama shi sai kawai ya kaɗa kai. Ita kuma Abida ganin mun maida ta wata yarinya ya sa ta haɗe rai tana faɗin, ni fa kai na tambaya, ai na ganta ban sako ta a cikin magana ta ba. Ta faɗa tana wani kau da kai. Ganin yadda ta yin ne ya sa ya ɗan haɗe fuska yana faɗin, idan kin lura daga ke har Samiha ba yanayin halayyar ku ɗaya ba, dukkaninku na zauna da ku zama mai tsawo, babu wacce ba zan cika littafi da halayyar ta ba, ya faɗa kai tsaye. Abida da ke ƙoƙarin bawa Aida nono wacce ta fara kuka ta ce, ban gane maganar ka ba. Hankalinsa na wajen tuƙi yake faɗin, abin da nake nufi daga ke har Sami kowace da nata halin rayuwar. Na farko ke baki da wani sakin jiki da mutane sosai, ko cikin yan uwanki ba sosai kike da sakin jiki ba, haka halittar ki take, ko na faɗi ba daidai ba? Murmushi Abida ta yi ta ce, haka ne gaskiya. Kai tsaye ya ci gaba da faɗin, to haka ita ma Sami mace ce da in ka ganta da farko za ka yi mata tunanin tana da girman kai, amma daga lokacin da kuka fara mu'amala za ka gane cewa tana da sakin jiki sosai da kuma sauran sabo da mutane. Ni zan faɗi haka daga ita domin saboda sauran sabanta da mutane ne ya sa ni da ita cikin ƙanƙanin lokaci muka shaƙu kuma muka saba. Ya faɗa yana ɗan karkatar da kai. Daga ni har Abida babu wanda yi magana, ni murmushi nake saki, ita kuma haushin kanta ne ya kama ta na tambayar da ta yi, har yayi sanadin wannan dogon sharhi. Har muka isa gida motar shiru take, shi ma bai damu ba domin gaba ɗayan mu babu wacce bai san halinta ba. Kuma sai yake ƙoƙarin cin maganin zama da mu. Ranar ba mu samu zama ba saboda a gajiye muka dawo, sai washe gari da safe kafin ya fita ya tara mu ya mana nasiha da faɗan mu zauna lafiya. Abida ya fara kalla yana faɗin, Abida, ke ce babba, ba ina nufin a shekaru ba, ina nufin ke ce babba a cikin matana. Kin riga Samiha aure na, saboda haka a ko'ina ke ce wakiliyata. Ki ja girman ki dan Allah. Ku ba yara ba ne da za ku zauna kuna abin yara, kuma kishi ba hauka ba ne da za ku dinga kishin jahilci a matsayin ku na masu ilimi. Kun san yadda za ku tafiyar da kanku da kuma ni mijinku. Ina fata ba za ki bani kunya ba bisa wakilci na da na baki. Kai ta gyaɗa masa tana faɗin, insha Allah. Kaina ya dawo ya fara faɗin, Samiha ke ce ƙarama, duk da a shekaru kin girme ta, amma kar ki duba wannan, ki bata girmanta dan Allah. Ban ce ki yi mata rashin kunya ko kuma ta yi miki magana ki ki sauraron ta ba. Na gaya miki kamar wakiliya take a gidan nan idan bana nan. Ku zauna lafiya da juna domin samun kwanciyar hankali na. Don Allah kar ku fara kishin hauka, kowace ta yi na ilimi.
Kuma ina fata za ku samu daidaito kan wasu al'amuran. Ina fata ke ma ba za ki bani kunya ba. Da kaina na amsa masa kafin na ce, insha Allahu ba za ka same ni da wata matsala ba. Jin haka yasa ya ji daɗi, ya miƙe yana faɗin, na gode ƙwarai, sai ku raba girki a tsakaninku, duk yadda kuka tsara daidai ne. Ban yi magana ba sai Abida ce ta ce, kwana biyu yayi? Ban musa ba, na ce mata eh yayi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duka muka amsa da amin kafin ya ɗora da faɗin, ga mai aiki nan, kowace ranar girkin ta sai ta dinga gaya mata yadda za ta taimaka mata. A tare muka ce to, nan ya fice ya bar mu. Bayan wannan maganar da ya yi mana, an ɗan samu sauƙin wasu abubuwa, kamar irin da bata cika tanka ni ba, ko magana na yi mata sai ta ga damar bani amsa. Amma yanzu babu laifi, za mu gaisa da safe har na ɗauki Aida. Sai magana haka na abu na cikin gida ɗaya zuwa biyu, amma wata doguwar magana ba ta shiga tsakanina da Abida. Abin da na lura shine Abida irin matan nan ne da kishinsu baya bari su iya yarda da kishiya ko kuma su sake tare da ita. Tsakanina da ita nesa nesa ne kawai, to ni ma ban damu ba, sai na kama kaina, ƙoƙarina na faranta wa mijina rai. Abida tana shan mamaki na ranar girki na, domin ɗamewa nake yi cikin riga da wando ina kai da kawo a cikin falon, barin ma idan Ahmad ya dawo, tunda yanzu ya saka dokar dukkaninmu a dining zamu dinga cin abinci, ko yana gida ko baya gida. Kaka kuma tana gidan kawo Maude, har yanzu bata dawo ba. Bana wasa da gyaran jikina da na kaina. Duk sati nake zuwa shagon gyaran kai da na jiki, a yi min kitso da lalle, tunda na lura Ahmad yana so sosai. Cikin ɗaki kuwa, akan gadonmu na sunna na koma karuwar cikin ɗaki sak. Ba ƙaramin haukata gogon nake yi da salona ba, shi yasa ko a ciki ko a falo kallona na daban ne. Lura da haka da Abida ta yi, sai ita ma ta fara yi. Da kuma ba ta yin hakan, kila shawara aka bata. Abida idan tana da girki ranar ba ta ƙaunar ta ga na zauna a falo bayan mun gama dinner, ta fi so na shige ciki, alhali ita ranar girki na wani lokaci sai mun shige mun barta, domin Ahmad take miƙa wa Aida ta hakimce akan kujera tana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da ya kamata na samu lokaci da mijina, lokacin ne kuma za ta kasa ta tsare. Duk da abin na matuƙar min zafi, amma ban taɓa nuna mata ba. Sai ni kuma na canja mata taku, na bari sai ranar girkinta sai na yi sexy dressing wanda ke ɗauke hankalin Ahmad a kaina. Ta yi ta yi kuma su shiga daga ciki, amma ya ce ta bari mu gama hiranmu. Ni kuma sai na dinga narke masa muna hira. Idan Abida ta cika fam kamar ta fashe, ni kuma sai na ji daɗi a cikin raina. Ganin da ta yi ta fi ni cutuwa, sai ta daina, ta koma da zarar mun gama dinner za ta yi mana sallama ta ɗauki Aida su shige ciki. Ni ma ganin ta shafa min lafiya, sai na shafa mata lafiya. Ana dai zaune, kowa tasa ta fishe shi. Ahmad dai bai damu da irin zaman da muke yi da Abida ba, saboda dai ba ma faɗa, kuma salon kishin mu ne a haka, bai isa ya canja mu ba, sai kawai ya zuba mana ido, tunda kowa na iya bakin ƙoƙarinta wajen nuna masa kulawa sosai. Kafin ka ce mai, Ahmad ya yi ƙiba sosai har da ƙoƙarin fara tara tumbi. Saboda kwanciyar hankali, kowa ya gan shi sai ya yi masa tsiyar ƙibar da ya yi. Shi ko sai dai ya yi dariya, domin ya sani babu shakka yana samun kulawa ta kowane ɓangare. Ya sani auren mace fiye da ɗaya sai jajirtacce saboda kishin mata, amma kuma za ka sha gata idan ka zama jarumi, domin gasa ce fa za a dinga yi maka. Kai ka riga ka zama ɗan gata abinka, kwanciyar hankali kuwa salamu alaikum, babu ruwanka da damuwa. Bayan watanni 3 da aure na da Ahmad, abubuwa suna ta faruwa kadaran kadahan. Zamanmu da Abida babu abin da ya canja zani, ba ta yarda ta saba da ni ba ko kuma ta saki jiki da ni ko kuma ta haɗa kai da ni ba. Ni ma ban damu ba, kamar yadda bata yarda da ni ba, ni ma ɗin ban yarda da ita ba. Yanzu Abida ta daina tunanin cewa Ahmad baya so na ko kuma ya daina so na, domin tana gani da idanuwanta sosai akan irin salon soyayyar mu da Ahmad. Dole ta koma ita tana ƙoƙarin ganin ta faranta masa kamar baya. Shi ma ɗin yana ƙoƙarin nuna mata ɓacin rai ne da take nunawa wani lokacin akan kishi, ba ta iya controlling kanta akan baƙin kishinta. Maimu ta kawo min ziyara da tsohon cikinta, ta yi min kwanaki 2 kana ta koma. Ni ma na so zuwa Jegan saboda ciwon da Hajiya Hansa'u ta yi, shuga ɗinta ne ya tashi. Ahmad ya ce na bari mu tafi dukkaninmu. To ba mu samu tafiya ba sai saƙon rasuwarta muka ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar Hajiya Hansa'u ta girgiza ni sosai. Rasuwar dare ɗaya ce. Da safe muka bi jirgi da ni da Ahmad da Abba da Umma da Abida da kaka da kawu Maude har da Anti Naja'atu muka tafi Jega. Ko da muka isa har an kai ta gidanta na gaskiya. Gida na cike sai koke-koke ake yi gwanin ban tausayi. Hajiya Mero ta fi kowa jin mutuwar Hajiya Hansa'u, duk da suna takun sakar kishi, amma kuma tasu tafi zuwa ɗaya duk cikin matan Alhaji Muhammad. Maimou kuwa ta yi kuka da sauran 'yan uwanta kamar ranta zai fita. Rashin mahaifiya babu daɗi, ballantana wanda kuka shaƙu da juna.
Ahmad ba su kwana ba, a ranar suka komo dukkaninsu suka bar ni a nan. Tunda na zo dama ba na jin daɗin jikina, zazzaɓin dare nake fama da shi da yawan kasala. Tun ba gane ba har momi ta fara lura da ni. Panadol kaɗai nake sha, ina tunanin zazzaɓin zai lafa min. Sai dai yayi min sauƙi amma bai bari duka ba. Har aka yi 7 ina cikin wannan halin kuma ban gaya wa Ahmad ba, wanda kullum sai mun yi magana ta waya. Tun bayan da aka yi 7 sai na fara shirin dawowa gida, sai kuma Maimu ta haihu. Dole na dakata da dawowa tunda a nan gida ta haihu. Ana cikin hidima, ni ma ina kwance ban da lafiya. Ranar suna yarinyar da Maimu ta haifa wacce ta ci sunan Hajiya Hansa'u, na dinga kelaye amai, haka na galabaita sosai, aka kwashe ni sai asibiti. Ana zuwa gwajin farko aka gano ƙaramin ciki ne dan wata 2 da wani abu. Nan suka kwantar da ni suka saka min drip saboda na samu ƙarfin jikina sosai saboda aman da na kwarara. Ahmad bai sani ba sai washe gari da ya kira wayata, Momi ta ɗauka take masa bayani, amma bata faɗa masa maganar ciki na ba. Hankalinsa ne ya tashi ya ce gobe idan ya samu sarari yana tafe. Da ya gaya wa Abida ban da lafiya, Allah ya sauke kawai ta ce, domin ita ba a gane yanayinta. Bai samu zuwa a washe gari ba sai bayan kwanaki 2 ya taho, ko da ya zo jikina da sauƙi. Wajen likita ya samu labarin cikina, hakika ya yi farin ciki sosai. A ranar kuma aka sallame ni na koma gida. Wajen tarairaya ta ya sa Ahmad ya yi yamma, dole daɗi ya sa shi ya kwana, sai washe gari ya koma, domin na roƙe shi ya bar na ƙara samun sauƙi, da ƙyar ya yarda. Sai na nuna masa ko bana gida ai ga Abida nan za ta kula da shi. Kishi na ya kusa illata Abida lokacin da Ahmad ya kira ta yana gaya mata cewa zai kwana a Jega. Washe gari da ya dawo da ƙyar ta iya yi masa sanda zuwa, bai damu da sauyawar da ta yi ba saboda ya san dalilinta. Har mamakin irin kishin Abida yake yi na rashin lissafi, ki dinga jin haushin kishiya kina ɓata wa mijinki rai. Bai bi mata kanta ba, ya shiga harkar gabansa, kawai ya share ta. Ganin haka yasa ta sako ta shiga hidima da shi, amma fuskar nan fa babu fara'a. Shi dai sai dai ya kalle ta kawai yayi murmushi, a ransa yana fata abin ya dinga tsayawa a haka. A gida na ci gaba da zama, momi na kulawa da ni, Maimuma tana gida tare momi ke kulawa da mu. Sai bayan haihuwarta da sati 2 ta koma birnin Kebbi ta bar ni a nan Jega. Ni ma ina shirin komawa saboda Ahmad ya matsa. Momi bata bar ni haka ba, ta ƙara gyara ni sosai. Sai na shafe wajen wata 1 a gida, kana Ahmad ya zo muka koma tare. Ranar da na koma, Abida ta sha mamakin ganin na yi ƙiba sosai, na ƙara haske kuma na ciko. Duk da Ahmad bai gaya mata ina da ciki ba, amma ta ga alamu. Shi yasa ta tambayi Ahmad ɗin. Bai damu ba ya gaya mata cewa ina da ciki, ko a fuska bata nuna wata damuwa ba, amma a cikin ranta tana tunanin dole dai yanzu sai na zauna da Ahmad ɗin tunda har gashi na samu ciki. Cikin kwanciyar hankali na ci gaba da rainon ciki na wanda ya ƙara min kyau sosai. Kaka ta dawo tuni, ita ce ma ke hana ni shan zaki wanda na fara saboda cikin jikina. Sayayyar kayan haihuwa kuwa tun cikina na wata 6 ni da Ahmad muka gama siyan komai. Awo kuma a wani asibitin kuɗi nake zuwa ana min. Cikina ya girma sosai kamar wacce za ta haifi 'yan biyu saboda girmansa. Kaka ne ke cewa Ahmad ina da girman ciki sosai. Cikina na shiga wata na 9 na barwa Abida girki na koma ina jiran haihuwa. Domin cikina ya yi nauyi sosai, har ga Allah kuma abin ya yi mata daɗi. Lokacin kuma Aida har ta fara miƙewa, tafiyan ne dai bai yi ƙwari ba. Abida aka fara yanga saboda miji na hannunta, ni kuwa a raina na ce ikon Allah, mata dai kowa da kalarta. Cikina har ya kusa fita daga watar haihuwarsa, amma haihuwa shiru, gashi na ƙara kumbura, tafiya da ƙyar, zama da ƙyar. Ni kaina na shiga damuwa sosai da halin da nake ciki, hatta da Abida duk zafin kishinta sai ta koma tana tausaya min. Kaka ce ta yi wa Ahmad maganar ya kamata a turo wata daga can Jega saboda ta zauna da ni. Da Ahmad ya tuntuɓe ni kan maganar sai na kira momi na yi mata magana, domin dai kaka ce ke kulawa da ni, ita kuma ta tsufa, wani abin ba za ta iya ba. Momi ba ta da ƙanne mata sai maza, kuma yayyanta dukkaninsu babu wacce ba ta da miji balle a taso ta. Cikin dangin daɗi kuwa momi ba ta son a ɗauko daga can. Hajiya Hansa'u ce dama da tana da rai ita ce kaɗai za ta zo ta zauna da ni har na gama wanka na. Jin abin da momi ta ce ne yasa na ce to bari akwai wacce zan nema a nan. Nan na bata labarin Inna Asiya, momi ta ce eh ta santa ba ta da matsala tunda sun haɗu da ita lokacin da suka zo yi wa Abida barka. Ban fara sanar da Ahmad ba, kaka na fara yi wa magana, ita ma ta yi na'am da shawara ta. Ta ce ita ma ba ta yi wannan tunanin ba tun farko. Ai gara a nemi wata daga nan sai yafi, ba sai wata zo daga Kebbi ba. Da Ahmad ya dawo kaka ta gaya masa, shi ma ya ji daɗin shawara ta sosai. Washe gari kuwa ya je gidan Umma ya faɗa mata, ta yi mamaki sosai, ta ce har yau Asiya na faɗin karamcin Samiha. Insha Allahu ba za ta ƙi ba. Tare da Umman suka tafi can gidansu da ke ƙofar Wambai, suka sami Inna Asiya da maganar. A lokacin ma gidan wata yayarsu Umma za ta tafi.
Saboda yayarta ta kusa haihuwa, amma ganin Ahmad da kansa ya sa ta kasa ture alherinsa da na Samiha gare ta. Suna ma cikin magana sai ga waya akan Inna Asiya ta zauna ba sai ta zo ba, domin dangin mijin yarinyar sun ce daga ɓangaren su za su kawo mai kulawa da ita. Jin haka yasa Ahmad ɗin ya ji daɗi. Inna Asiya ta haɗo kayanta, sai ganin ta kawai muka yi kwatsam. Murna kan ba a magana. Suka rungume juna ita da kaka cikin farin ciki. Abida da bata da labarin komai sai da ta ga Inna Asiya cike da neman ƙarin bayani take kallon Ahmad, shine ya sanar da ita ta zo ne ta zauna da ni har na haihu. Baki ta taɓe kawai, a cikin ranta tana faɗin ji wani sanabe, hala ita bata da dangi ne, amma a fili sai ta yi shiru kawai. Wannan karan a ɗakina na sauke Inna Asiya. Tana ta yi min aikin yi min sane da jiki, ganin yadda cikin nawa yayi ƙasa kuma ya yi min nauyi sosai. A waya na haɗa Momi da Inna Asiya suka gaisa, ta dinga yi mata godiya sosai. Inna Asiya ta ce, "Haba, ai babu komai. Tun zuwan Inna Asiya nake fama da ciwon mara, idan zan yi fitsari kamar na mutu. Daga baya sai na fara ganin jini kaɗan kaɗan. Ganin haka sai na ruɗe na gaya wa Inna Asiya, muka shiga ban ɗaki na nuna mata. Ganin jinin ya sa ta fara faɗa tana ce min, 'Wannan ai sakarci ne Samiha, kin san illar jini ga irin ku kuwa? Maza ki saka hijabi mu je asibiti a duba ki.' Daga haka ta fice zuwa ɗakin kaka ta faɗa mata. Ahmad baya gida, yana ofis. Abida kaɗai muka bari a gida, domin kaka ta ce za ta bi mu. Asibitin da nake awo muka tafi, muna zuwa suka auna ni suka ce haihuwa ta da saura, amma saboda bleeding ɗin da na fara ya zama dole su yi min aiki su fitar da abin da ke cikina. Jin haka ya sa hankali na ya tashi sosai, da wayata na kira wa kaka Ahmad ta gaya masa halin da ake ciki, nan fa hankalinsa ya tashi. Ai babu daɗewa sai gashi ya zo. Ya yi cike-cike ya biya kuɗi ya rattaba hannu. Hankalina ya tashi sosai, sai nake ganin kamar mutuwa zan yi. Na so na kira Momi amma Ahmad ya hana na kira ta, wai kar na ɗaga mata hankali. Bayan an shiga da ni ɗakin tiyata ne, Ahmad ya kira Abba ya faɗa masa halin da ake ciki. Babu daɗewa sai gashi da Umma sun zo. Ganin bata ga Abida ba ya sa Umma ta tambayi Ahmad, ya ce ai tana gida bata ma sani ba. Shuɗewar awa 3 sannan nurse ta fito ta sanar da su cewa an samu nasarar ciro min yaro namiji, saboda haka suna buƙatar kayan haihuwa. Jin haka ya sa Ahmad ya yi saurin komawa gida. Sai da ya zo gida ne ya faɗa wa Abida halin da ake ciki, ta tausaya min sosai, ta ce za ta zauna ta yi abinci, an jima sai ya zo ya ɗauke ta. Haka suka rabu. Bayan ta taimaka masa sun haɗa kayan bebi da na Samiha a cikin wani ƙaramin akwati da abin da za ta buƙata. Ko da ya dawo har an gunguro ni ɗakin hutu, suka amshi kaya suka shiga ciki suka shirya bebi ɗin kafin su fito da shi. Jaririn sak Ahmad ne kamar yayi kaki. Kaka tana kallon yaro ta ce kamar hoton Ahmad sanda yana jariri. Ahmad dai yana gefe sai da suka gama kallon jariri kana Abba ya miƙa masa. Ya ɗauke shi yana wa Allah godiya tare da tasbihi ga Allah mai kyauta da ƙari. Ana cikin haka ne sai ga kawu da Anti Naja'atu. Ta taho da katon kwandon abinci da yake Ahmad ya kira kawu Maude ya faɗa musu haihuwar. Ban farfaɗo ba sai zuwa dare, lokacin da likita ya duba ni babu wata matsala, sai ya ce su shigo su gani amma ban da hayaniya sosai. Kaka, Inna Asiya da Anti Naja'atu sai Umma. Abba ya koma gida tun ɗazu. Ahmad kuma ya tafi gida ya taho da Abida. Yana kan hanyarsa ne na komawa ya kira Hajiya Mairo ya faɗa mata abin da ke faruwa. Hamdala ta yi jin na sauka lafiya kafin su yi sallama da ita. Ko da ya kira Alhaji Muhammad sai ya ce masa ai Abba ya kira shi ya sanar da shi. Barka suka yi wa juna kafin su yanke kiran. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.